بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ƙara taya mu juyayi na tunawa da shahadar al'imam Musa bin Ja'far salawatullahi wa salamuhu alaihi, limami na bakwai daga cikin jerin limaman shari'a, ɗan Imam Ja'far Sadiq, wanda ya yi shahada irin wannan lokaci a ranar 25 ga watan Rajab, shekara ta 183 bayan hijira, sakamakon guba ko dafi da aka shayar da shi da umarnin Harun al-Abbasi, khalifan Abbasiyawa, lokacin da bayan an tsare Imam na tsawon lokaci a cikin kurkuku tun daga Madina har zuwa Basra har zuwa Bagadaza, wanda ana aka shahadantar da shi a cikin kurkukun Sindi bin Shahik. Allah ya girmama ladanmu da tunawa da wannan musiba mai girma. Bayan al'imam Musa bin Ja'far salawatullahi wa salamuhu alai ya yi shahada, a daidai lokacin da ya yi shahada aka samu bayyanar wata firka ko wata ɗa'ifa da ake kira Shi'a Waƙifiya ko Waƙifa ko Kilabun Mamdura. Duk waɗannan sunayen ana kiransu. Wasu nau'i ne na 'yan Shi'a da suka ɓalle bayan shahadar al'imam Musa bin Ja'far salawatullahi wa salamuhu alai, wanda daga cikin manya-manyan jagororin waɗannan akwai wanda yake sananne, jagororin waɗannan mutane, Aliyu bin Abi Hamza al-Bata'ini da ire-irensa, da irin sa'ar Rawasi, wanda abin da ya jawo ɓallewa ko bayyana irin waɗannan mutane ba komai bane ya jawo face matsala ta san duniya da san zuciya da san kuɗi. Akan kuɗi suka ci amanar imamin zamaninsu, suka yi tawaye, don tawaye za a kira abin da suka yi. Abin da ya faru bayan al'imam Musa bin Ja'far, kamar yadda muka sani, ya tsawon lokaci, shekaru a gidajen kurkuku, tun daga Madina a kai shi Basra, a kai shi Bagadaza. To lokacin da al'imam salawatullahi wa salamu alaihi ke tsara a hannun azzalimai, kamar yadda muka sani, wannan lokaci ne mai tsanani ga Shi'a, ga ma a imma alaihi salam. Imam Musa bin Ja'far ya kasance yana da wikala, wato wakilai da ake nannaɗa sa ɓangarori da sassa wurare daban-daban. Wani daga cikin aikin waɗannan wakilan akwai tattara wato huquq na shari'a, wato haƙoƙi na shari'a, kamar abin da ya shafi khumusi da zakka da dukiyoyi da sauransu. Suna tattara su, wato su suna iya saduwa da Imam wasunsu. Imam yana yin umarni, misali ya sa a raba wannan dukiyoyin ga mabukata da fuqara'u na Shi'a da sauran musulmi ya daidai gwargwado. To bayan al'imam Musa bin Ja'far ya yi shahada a kurkuku, sai kasance irin waɗannan wakilan irin su Ali bin Abi Hamza al-Bata'ini akwai dukiyoyi masu nauyi a hannunsu. Kamar shi Ali, an ce akwai dinare 30,000 a wajensa, wani a ce akwai dinare 70,000 a hannunsa, wanda waɗannan dukiyoyi ne masu tarin yawa, masu nauyi sosai. In yanzu ne, kuɗi ne masu nauyi a wannan lokacin, da dukiyoyi da abubuwa masu tarin yawa a hannunsu. To bayan al'imam ya yi shahada kenan, za su koma waɗannan duk za su koma ga al'imam Ali bin Musa, wato al'imam Rida salawatullahi wasalamu alaihi. To waɗannan mutane da ake ce musu waƙifiya ko waƙifa ko kilabun mamdura, sai zamanto cewa saboda wannan dukiyar da take hannunsu kuɗi ne masu nauyi. Wannan ka sani mutum wani kana ɗan bashi amana kuɗi ɗan kaɗan ma yana cinyewa, ina ga waɗannan dukiya masu tarin yawa. A lokacin sai suka ce a ai Imam Musa salawatullahi alai bai yi shahada ba ko bai mutu ba, yana nan. Suka ce Imam zai dawo bayan wata 6. Imam shine Mahdi da ake nufi a cikin ruwayoyi. Imam zai dawo ya mulki duniya, ya da adalci a bayan ƙasa, ya yaƙi zalunci, da maganganu dai kala-kala suka yi ta yaɗawa, da suka samar da aƙida da sabuwar mazhabarsu da sabuwar firkarsu, suka ɓata kuma suka ɓatar da mutane da yawa, suka ja mutane duk dan akan dukiya. Zamanto sun ƙirƙiri mazhabarsu saboda kar su koma ga Imam Ali a Rida salawatullahi wa salamuhu alai, kar su ba da wannan dukiyar. Suka ɓatar da mutane, suka musa imamancin al'imam Ali a Rida. Shi yasa ake ce musu waqifa ko waqifiya, saboda waqafu alal Imam al-Kazim alaihi salam, sun tsaya akan cewa Imam Kazim shine imami na ƙarshe a wajen su, shine Mahadi da sauran aƙidunsu. Duk da a lokacin Irin su Yunus bin Abdurrahman da ire-irensu da su Ali bin Isa sun ta tattaunawa da su, sun kuma ƙure su, har a daga nan ne ma aka samo sunan kilabun mamdura da ake faɗa musu, saboda an guje su, ana nisanta su. A cikin wannan tattaunawa shi Ali bin Isa ya sa musu, yake ce musu ai su kilabun mamdura ne, wato kare wanda ruwa ya daka. Wanda muka sani kare ruwa da ke shi zai ta ɗoyi yana wari. To su ma sai suka zamanto kama haka, saboda taurin kansu da jahilcin su aka ringa nisantar su. To almuhim sai zama an samu waƙafiya, duk da wasu daga baya sun dawo, wasu kuma da ƙarshe ma gaba ɗaya mazhabar tasu ko al'ummar tasu ta inqiradi. Yanzu babu Shi'a da ake ce musu waƙafiya ko waƙifa, wanda hakikanin su ba Shi'a bane, son zuciya sun yasa suka ɓata saboda son duniya da san wato ainihin a zuciya. Duk da zai yi akwai daga cikin abubuwan da suka jawo suka balle, zai yi akwai amili na shubaha ta aƙida, kamar yadda muka sani cewa duk sanda wani babba ko mai girma da daraja ya yi wafati ko ya rasu, akan samu wasu daga cikin mabiyansa suke ɓallewa su yi inhirafi, wato sauka daga kan layi da gwadabe na daidai, su ƙirƙiro wasu aƙidu, su ringa cewa ai bai mutu ba, ai zai dawo. Kamar yadda muka sani, tun lokacin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai daga cikin sahabbai da suka dinga cewa ai manzo Allah bai mutu ba, manzo Allah bai yi wafati ba, manzo Allah yana raye, da irin waɗannan maganganun. To duk lokacin da wani mai girma ya zamanto cewa ya yi wafati, ana samun wannan daga cikin mabiyansa wasu su yi inhirafi, wasu ringa cewa ai bai mutu ba, zai dawo, shine kaza, shine kaza. Tun farkon farkon musulunci wannan abu ne da ya faru tun a wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka bayan Imam Ali alaihi salam wasu ka ringa cewa shine Allah, astaghfirullah, da zantuttuka irin waɗannan. Ha a cikin 'ya'yan Imam Ali kamar Muhammad bin al-Hanafiya aka samu Kaisaniya wanda suka ringa cewa shine Mahadi, shine imami, da sauran irinsu. Haka a cikin 'ya'yan a'imma alaihi salam an ta samu kamar irin su Abdullahi al-Afdah ko Aftas dan al-Imam Sadiq alaihi salam, wanda suka zamanto Fatahiyya, shi a Fatahiyya, ko irin su Isma'il dan Imam Ja'far Sadiq rahmatullahi alaihi wa salawatullahi wa salamu ala Imam Sadiq. Shi ma an samu Shi'a Ismailiya wanda su har yanzu suna nan a irin garuruwan India da Pakistan da Yaman. Su ma tun daga nan, tare da cewa ya mutu tun a rayuwar al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, amma suka ci gaba da cewa shine imami bayan Imam Sadiq, suka ce zai dawo, zai bayyana, shine Mahadi. To haka da sauran 'ya'yan a'imma, irin wannan ce ta faru akan a waƙifiya. Su ma suka ce al-Imam Musa bin Ja'far bai ainihin yi wato ainihin shahada ba ko bai mutu ba, zai dawo, shine Mahadi nan da wata 6, kaza kaza, da sauran irin waɗannan, har suka ƙirƙiri mazhabobinsu. To waɗannan irin masu ɓallewa galibi ba ɓallewa ba ce, ta yi ta shuba ce ta aƙida. To amma su waɗannan waƙafiya, abin da yake mafi bayyana a cikin al'amarin su, son kuɗi da son duniya ne yasa suka ɓalle suka bar hanyar gaskiya, wanda jagororin su kamar irin yadda muka faɗa, akwai shi wannan Aliyu bin Abi Hamza al-Bata'ini, wanda an rawaito ruwaya cewa kamar da Ibn Shahr Ashub ya kawo a cikin littafinsa na Manaqib, cewa wata rana al-Imam Kazim salawatullahi wasu ko al-Imam Ali bin Musa al-Imam Rida, wata rana Hassan al-Washa, ɗaya daga cikin ashabu, ya shiga wajensa. To al-Imam Rida yake ba shi labari, yake cewa ai a daren nan ko ai yau Ali al-Bata'ini, shi wannan wanda suka riƙe kuɗin nan suka ƙi koma ga al-Imam Ali bin Rida suka musa imamancinsa. Imam Rida yake ba da labari yake cewa ai ya mutu, yanzu haka a kabarinsa mala'iku guda biyu sun zo sun tambaye shi: "Man rabbuka? Waye ubangijinka?" Ya ba su amsa, ya ce Allah ne ubangijinsa. "Waye manzanka?" Suka ce manzan Allah. Ya ce manzan Allah. Suka ƙara tambayarsa: "Waye imaminka?" Ya ce Ali dan Abi Talib bayan manzan Allah. "Waye bayan shi?" Al-Imam Hassan. Waye bayan shi? Al-Husain. Waye bayan shi? Ali bin al-Husain. Wane ne bayan shi? Muhammad al-Baqir. Wane ne bayan shi? Ja'far as-Sadiq. Wane ne bayan shi? Ya ce musu Musa al-Kazim. Wane ne bayan shi? Sai kama ina ya tsaya, tunda a duniya bai yi imani da imamancin wato Aliyu Rida ba saboda son zuciya da son duniya da waɗannan kuɗi da suke hannunsa masu nauyi. Suka ƙara tambaye shi waye bayan shi, ya shiru, ya rikice. Imam ya ƙara, suka ƙara tambayarsa: "Shin Musa bin Ja'far ne ya umarce ka da ka aikata haka?" Ya yi shiru, ya rikice. Aka ce sai suka ɗauko kulki na gidan wuta, kulki na wuta, suka dake shi da shi, kabarinsa ya kama da wuta. Kuma a ranar alkiyama kabarinsa zai ci gaba da kasancewa cikin azaba sakamakon wannan aiki da ya aikata.
Shi sa Ali bin Abi Hamza al-Bata'ini akwai nassi na la'anta khas da aka rawaito a cikin haƙƙinsa. Da haka akwai darussa masu yawa a cikin wannan kissa, duk da ba za mu tsaya mu fitar da darussa ba, amma duk mutum mai hankali in ya tunani a cikin wannan al'amari na Shi'a waqifiya ko waqifa da qadiyar Ali bin Abi Hamza al-Bata'ini da ire-irensa waɗanda suka samar da mazhabar waqifiya, za mu ɗauki darussa masu tarin yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.